Jami'an tsaron da suke kula da shige da fice na babban birnin ƙasar Mali Bamako sun kama wasu mutane guda biyu wanda ake zargi sun ɓoye bindigu cikin bahunan gawayi lokacin da suke ƙoƙarin shiga da su babban birnin ƙasar. Wani babban aiki wanda ya ɗauki hankalin mutane duba da irin yadda masu fasa kwabri da shige da kayayyakin da ba su dace ba cikin ƙasa suke ɗaukar sabon salo da hanyoyi na daban. A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da shugaban ƙasar Benin yake cikin wasu sassa daban-daban na ƙasashen Afirka, a yau ziyarar tashi ya yada zango a ƙasar Mali bayan da ya ziyarce-ziyarce a ƙasashe guda biyu na AES, Niger da kuma Burkina Faso. A yau ziyarar tashi ta karkato zuwa ƙasar Mali, inda ya samu tarbe na musamman daga takwaran shi General Assimi Goita bayan da aka yi mashi kyakkyawan tarbe da kuma ababe na musamman. Ga dai yadda ta kasance a tarbe ko kuma yadda aka tarbe shi cikin yanayi na girma da arziki da kuma ababe na al'ada wanda ƙasar Mali ta tanada. Ministan Interior na ƙasar Nijar, General Tumbu Muhammad, ya karɓi bakuncin sabon jakada ko wakili na Bankin Duniya a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ofishin shi da yake babban birnin ƙasar. Wannan shine ganawa ta farko tsakanin ɓangarorin guda biyu, ganawa ta sanayya da kuma wato nuna irin shirye-shiryen da Babban Bankin Duniya yake da shi wajen ci gaba da yin aiki kai da kafaɗa da hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ziyarar ta Mr. John ta ƙara jaddada aniyar Bankin Duniya na ci gaba da faɗaɗa aikin shi, duk da cewa ya ɗauki hutu ko tsawon lokaci bai aiki ba a shekarun da suka gabata a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma yanzu Babban Bankin na Duniya a shirye yake aiki yadda ya kamata fiye da yadda ya a shekarun da suka gabata a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma, Babban Bankin Duniya ko shugabannai na Bankin Duniya sun bayyana ƙudurinsu na yin aiki yadda ya kamata a cikin ƙasar Nijar da kuma faɗaɗa ayyukansu zuwa mataki na gaba, haka zalika da yin aikin da suka sha bamban da wanda aka ringa yi a shekarun da suka gabata. A tattaunawar da ɓangarorin guda biyu suka yi, sun tattauna muhimman batutuwa wanda suke da alaƙa da Babban Bankin Duniyar da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda wato babban jakada na Bankin Duniyar a Nijar ya bayyana cewa Babban Bankin Duniya a shirye yake ya ci gaba da tallafa ma Nijar wajen ayyukan raya ƙasa da wasu buƙatu wanda suka sha bamban da wannan. Wannan dai na nuni da cewa tsakanin alaƙar ɓangarorin guda biyu tana ci gaba da inganta, kuma ɓangarorin guda biyu sun yi farin ciki da yadda aka gudanar da wannan zantawa ko tattaunawa ta sanayya tsakanin ɓangarori guda biyu a ranar yau. A ranar 7 ga watan nan da muke ciki, wato ranar Lahadi idan lissafin ya tafi daidai, hukumomin da suke sanya ido wajen shige da fice a babban birnin ƙasar Mali Bamako suka bayyana nasarar kama wasu bindigu wanda aka kama a cikin bahunan gawayi kamar haka.
Duk da cewa rahoton bai yi dogon bayani akan yadda aka kama kayayyakin ba, sai dai jami'an tsaron sun matsa kaini wajen sanya ido akan duk abubuwan da ake shiga da su babban birnin ƙasar duk tun bayan abin da ya faru a 25 inda suka gabata, wato babban hari na kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan kuma ya ƙara tabbatar da yadda jami'an tsaron na ƙasar Mali suke ci gaba da sanya ido a matakin ƙarshe wajen bincike don wasu ababe da za a iya shiga da su cikin birnin ƙasar, ko da kuwa abu ne wanda ake da tabbacin cewa mawuyacin abu ne ya zamanto hatsari ga tsaron ƙasa. Wannan kuma ya ƙara bayyana yadda masu aikata laifi ko fasa ƙwaurin miyagun makamai daga wasu wurare zuwa wurare a cikin ƙasashen Sahel yake ci gaba da ɗaukar sabon salo. A da kowa ya sani fasakori ana yin shi ne ta hanyoyin da basu dace ba, kama daga shiga da kayayyaki ta ɓarauniyar hanya ko kuma shiga da su ta wasu hanyoyi daban-daban. Amma a halin yanzu ana musu wani ɓoyo na musamman wanda ƙwarewar jami'an tsaro ce kawai da taimakon Allah subhanahu wata'ala ne da ƙwarewar jami'an tsaro kawai zai iya kuɓutar da wannan kayayyaki ko zai iya sanya wannan mutane masu aikata laifi su faɗa kumar hukuma. Kamar yadda aka bayyana da wata ƙaramar mota wadda ake wato wadda aka ciko ta ko aka ɗoro mata gawayi matsayin bahuna-bahuna da zummar za a kai shi domin yin amfani na ci gaba da wato more rayuwa a cikin birnin ƙasar, sai kuma jami'an tsaro suka ga abin akwai ayar tambaya. Lokacin da suka tsawaita bincike kuma ana zazzage bahuna, sai aka tsinci wato ƙananan bindigu a cikin bahunan gawayi lokacin da aka ɓoye su. A nan take aka kama mutane guda biyu wanda ake zargin cewa su ne suka shirya wannan ababe. Ba dai bayyana a hukumance ba dalilin da ya sanya aka shigo da wannan kayakin, sai dai duk ana ganin abu ne wanda yake da alaka da ci gaba da faɗaɗa harkoki na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake yi ko da wasu makiya ƙasa suke a faɗin ƙasar. Kuma wannan ya sanya jami'an tsaron sun ƙara sanya ido musamman ma a iya wato a madakatar jami'an tsaro na shiga manyan birane har ma da wasu wurare kafin ka zo babban birnin. Kamar yadda masu iya magana suke cewa da ɗan gari akan ci gari. Makamancin wannan abubuwan su ne suke kawo mana cikas a yaƙin da muke da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wasu suna daga wata uwa duniya suna tsara yadda za a ringa gudanar da tsaro ko kuma yadda za a ringa lalata ƙasashenmu ba tare da shiri ba, da kuma taimakon wasu 'yan uwanmu wanda su kansu sun sani abin da suke ba daidai ba ne ba. Wasu suna cewa duk lokacin da kaga Bayahudi ya gudu ya bar abu ko ya dangane ya bar abu, to ya diba ne babu wata hanya ko dama wadda za ta bashi damar mallakar wannan abu. Saboda haka wannan yake ƙara nuni da cewa har zuwa yanzu tsugunau bata ƙare ba, an sai da kare an siyo biri. Aikin da jami'an tsaron suke ba zai taɓa yin tasiri ba 100% har sai al'ummar ƙasa sun fahimci muhimmancin aikin kuma sun yarda za su ba da goyon baya kuma a yi aikin 100% da taimakonsu. Ina nufin cewa dole sai 'yan ƙasa sun guji aikata duk wasu abu wanda zai zamanto taimako ko tallafi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta kowace hanya, ya zamanto mun guje ma taimaka musu ko tallafa musu akan wannan ayyuka. Mu zamanto masu taimaka ma jami'an tsaro akan duk abin da muke da damar iya taimaka musu, in ma bayanai, in ma daina aikata duk wasu laifuka. Ka zamanto wanda zaka guji aikata laifi, shi kanshi babban taimako ne zaka yi ga ci gaban ƙasa da kuma nisantar aikata laifi. Babban taimako shine kuma ka bayyana duk lokacin da kaga wani abu wanda baka yarda da shi ba, wato wannan za a iya kiran ka da soja ba ce ni. Wato a matsayinmu na civil dole ne mu aiki yadda ya kamata a matsayinmu na 'yan ƙasa masu ƙoƙari ko son ganin ci gaba da zaman lahiya ya wanzu a cikin ƙasashenmu, kuma wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin mu ga mun tabbatar da hakan. Baya da hakan kuma jami'an tsaron ƙasar Rasha wato Africa Corps da kuma Fama sun yi wani aiki wanda ya tabbatar da ci gaba da inganta tsaro da suke na kama wasu manyan bindigogi da aka karan da wasu ababe na aikin wato ta'addanci da ake a arewacin ƙasar, haka zalika da babura kala daban-daban. Al'amarin ya gudana a ranar jiya Litinin, wato 8 ga wannan wata da muke ciki. Cikin ikon Allah jami'an tsaron sun bayyana wannan nasarar a cikin ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ake alfahari da su a baya-bayan nan. Kuma wannan ya ƙara nuni yadda jami'an tsaron suka tsaya kai da kafaɗa wajen tabbatar da ganin bayan kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a arewacin ƙasar, duk da cewa wasu daga cikin jami'an tsaron sun bayyana cewa wannan somin taɓa ne, musamman a duba da irin shirin da suka yi na ganin shafe kowane irin tarihi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar.